Kitabu tahara. Mala ya ce ma'anar tahara wa hiya irtifa'ul hadasi wa ma fi ma'anahu wa zawalul khabasi. Yace aqsamul miyah, al miyahu thalathatun: tahurun la yarfa'u al hadasa wa la yuzilu an najasa at-tari'a ghayruhu وهو الباقي على خلقته، فإن تغير بغير ممازج كقطع كافور أو دهن أو بملح ماء أو سخن بنجس كره. وإن تغير بمكسه أو بما يشق صون الماء عنه من نابت فيه أو ورق شجر أو مجاورة ميتة أو سخن بالشمس أو بطاهر لم يكره. وإن استؤمل في طهارة مستحبة كتجديد وضوء وغسل جمعة وغسلة ثانية وثالثة كره. وإذا بلغ قلتين وهو الكثير وهما 500 رطل عراقي تقريبا فقالطته نجاسة غير بول آدمي أو أذرته المائعة فلم تغيره أو خالطه البول أو الأذرة ويشق نزحه كمصانع طريق مكة فطهور. ولا يرفع حدث رجل طهور يسير خلت به امرأة لطهارة كاملة عن حدث. Wannan shine kaso na farko da malami ya kawo na ainihin wato rabe-raben ruwa da kashe-kashensa. Malam ce kitabu tahara, littafin da ke magana akan tahara wato tsarki. Malam ya fara magana akan tsarki saboda tsarki shine tushen dukkan wata ibada. Allah baya karɓan wata ibada da bawa zai yi da ta shafi sallah, tunda ita ce babbar ibada, sai da tsarki. Ita sallah ita ce rukuni na biyu a musulunci, kuma ita ce tushen musulunci. Kalmar shahada ita ce ta farko, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bayanin tauhidi kuma wannan sai a koma cikin kutubul aqida. Sauran rukunan sallah su ne rukunan musulunci, su ne sallah, zakka, azumi, hajji da mu'amalat. To wannan littafin shi kuma zai tattauna a kansu: sallah, zakka, azumi, hajji da sauran mu'amaloli na musulunci gaba ɗaya. Malam ya dunkule su a cikin nan, shine za mu yi ta tattaunawa. Ita sallah Allah ya kaddara ta ba za a yi ta ba sai da tsarki. To kuma shi tsarki yana kasancewa da abubuwa ne guda biyu, ko dai da ruwa ko kuma da taimama. Ana yin tsarki da ruwa. In nace tsarki ya haɗa da tsarki da kuma alwala da wanka. To ko dai a yi amfani da ruwa lokacin da ake da ikon amfani da shi, ko kuma a yi taimama lokacin da babu ruwan ko kuma akwai ruwan amma ba za a yi amfani da shi ba. Kenan ana yin taimama ba wai dan ba ruwa kaɗai ba. Akwai lokacin da mutum zai yi taimama ko da akwai ruwan gashi nan, ko a gindin kogi yake, ya halatta ya yi taimama inda adami qudrati isti'malil ma, yayin da ya wayi gari ba zai iya amfani da ruwa ba. To damun ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai mutum ya alwala ko ya amfani da ƙasa wajen yin tsarkin. Malam ce kitabu tahara.
Littafin da ke magana akan tsarki. Kalmar kitab masdar ne na kataba, kitaban ko kitaban, kitabatan. Asalinsa alkatbu ne, alkitab alkatbu, shi yasa ake ce alkatibatu jam'insa. Ana nufin wato wani yanki na rundunoni shine katiba. Alkatbu a lugar larabci ana nufin aljam'u, haduwar wani abu. An ce da littafi alkitab ne shi ma saboda ya haɗa abubuwa a cikinsa. Akwai babubuka, akwai fasalulluka da sauransu. Shi yasa aka ce da alkitab kitab saboda yana haɗe da abubuwa, babi, fasali, hashiya da waye da sauransu. Shi yasa aka ce da alkitab kitab. Sai tsarki. At-tahara shine an-nazahatu ko an-nazafatu. At-taharatu bi ma'ana an-nazahatu, at-taharatu bi ma'ana an-nazafatu. Ana nufin wato tsarkaka daga dukkan ƙazanta na fili da ake gani alhissiya da kuma wanda ba a iya gani alma'anawiya. To shi tsarkin kala biyu ne, akwai tsarki hissi, akwai tsarki ma'anawi. Tsarki ma'anawi shine ka tsarkaka daga shirka, ka tsarkaka daga kafirci, ka tsarkaka daga bid'a, ka tsarkaka daga zunubi. Wannan shi ma sunansa ɗahara. Kuma ana buƙatar mutum musulmi yayin da zai ibada Allah ya karɓa, to ya zama yana da wannan tsarkin. Wannan shine at-taharatul ma'nawiyya, ka tsarkaka daga bid'a, daga shirka, daga kafirci, daga zunubi, ka tsarkaka. Kaga wannan ma'anawi ne saboda me? Baka ganin abin a zahiri ka taba shi, ba hissi ba ne, ma'anawi ne. To akwai at-taharatul hissiyya, abin da za a gan shi a fili ƙarara shine kai amfani da abin da za ka kawar da shi, kaman najasa na bayan gida da kuma wurin zama da kuma ainihin wato suturar da za ka saka. Allah ya yi bayani can akan ad-dahara al-ma'nawiyya da ya ce innahum unasun yatatahharun a cikin suratul a'raf. Yatatahharuna a nan ana nufin yatanazzahuna anil ma'asi wa dhunub. Kuma shirka najasa ce, shi yasa aka ce a tsarkaka daga ita. Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, lalle mushrikai najasa ne. To ana buƙatar at-tahara al-ma'nawiyya. To malam sai fassara mana menene ɗaharar da yake nufi a nan. Yace hiyar tifa'ul hadasi, daukewar wato hadasi, irtifa' daukewa alhadas, hadasi. Zan yi bayani akan kashe-kashen shi hadasi din. Abin da ake nufi da hadasi shine ma yamna'u sihhatu min sihhati salah, duk abin da zai hana sallah ta inganta shine hadasi. Abin da zai hana karatun alqur'ani sunansa hadasi. Abin da zai hana mutum ya taba alqur'ani sunansa hadasi. Da aka ce a daharatul hadas ana nufin mutum ya tsarkaka daga abin da zai hana ya sallah, ya tsarkaka daga abin da zai hana taɓa ƙur'ani, ya tsarkaka daga abin da zai hana ya yi karatun ƙur'ani. Al-muhdis shine mai hadasi, bai halatta ya sallah ba, kuma in yayi sallah da hadasi sallarsa bata inganta ba, saboda manzo Allah ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓan sallar ɗayan ku in yayi hadasi sai yayi alwala. To me hadasi a nan? Rashin alwala. Idan baka da alwala kana da hadasi a jikinka, ba sai kashi kashi akramakumullah ko da fitsari a jikinka ba, a rashin alwala kadai sunansa me? Hadasi. Shi yasa annabi ya ce bai halatta ɗayan ku yi sallah ba idan ahdatha hatta yatawadda. Ko yanzu ɗin nan kana zaune a masallaci, idan baka da alwala sunanka me? Hadasi. To wannan kenan. Sannan sai ce shi tsarki shine irtifa'u alhadath, daukewa, kaucewar alhadath. Kenan mutum ya zama yana da alwala. Wa ma fi ma'anahu, da abin da kuma yake cikin ma'anarsa Ma'ana ma'anar tifa ɗin, kamar wanke hannaye guda biyu ga mutumin da yake yana cikin bacci. Duk wanda yake cikin bacci da daddare sai tashi zai yi alwala, to dole ne sai ya wanke wannan hannayen guda biyu. Malaman kafin ya sa shi a cikin ruwan wankansa ko ruwan alwala. Malaman fiqh suka ce duk wanda ya tashi daga bacci bai wanke hannunsa ba, ya dulmuya hannunsa a cikin ruwan wankansa ko na alwalarsa, ya lalata ruwa. Ban sani ko ana fahimta ta. Idan mutum ya tashi daga bacci, ko ya yi bawali ko bai bawali ba, ko ma me, kawai abin da shari'a ta ce kafin ya taɓa ruwa to ya wanke hannayensa guda biyu. In ku ka kuskura ka dulmuya hannunka a cikin wannan ruwa baka wanke hannunka guda biyu ba zuwa wuyan hannu ba, to lalle a ka ɓata ruwan. Shi ne suke cewa guslul yadaini, wato min naumin fil layl kenan. Abu na biyu, kaman wanke mamaci. An ce ina fassara ma fi ma'anahu ne. Yanzu meye hikimar a wanke mamaci? An ga bayan gida ne a jikinsa? An ga fitsari ne a jikinsa? An ga me a jikinsa? Ba abin da gani na dauɗa ko najasa a jikinsa, amma shari'a ta ce a wanke shi. To wannan shine wa ma fi ma'anahu. Ba an wanke mamaci ne dan saboda yana da ƙazanta ko najasa ko fitsari ba. Ina fata ana fahimta. Idan aka binne mutum ba a yi masa wankan gawa ba, to an binne shi da hadasi. Daidai yake da wanda ya shiga masallaci ya zauna ba shi da alwala. To shi yasa aka wajabta lalle mamaci a wanke shi. Amma kar ku manta cewa ita mutuwa fa wanka baya kawar da mutuwa. Dan ya mutu an masa wanka zai dawo ne? A'a. To wannan yana cikin wa ma fi ma'ana huɗu. Mutuwa wanka baya kawar da ita, ibada ce a wanke shi wannan mamaci din. Wa zawalul khabas. To mun gama da hadasi ko? Na ce hadasi duk abin da zai hana ka sallah, ya hana karatun Qur'ani, ya hana ka taba alqur'ani, ya hana kaza, shine hadas. To me kuma khabas? Muna da alhadasu, muna da alkhabasu. To shi alkhabas a shine annajasa kawai, da kawar da najasa. Zawalul hadath wa zawalul khabas. Tsarki kashi biyu ne. Akwai raf'ul hadath, na yi bayanin sa ma fi ma'anahu. Kismi na biyu na tsarki shine raf'ul khabathi, kawar da khabathi shine kawar da najasa. Najasan nan wadda za ta zo ko a wurin da za ka yi sallah, wannan ana ce da shi, ana ce da ita annajasatul hukumiyya. Duk najasar da ta taba inda za ka yi sallah, makani bigire, sunanta annajasa al-hukmiyya. Inda za ka yi sallah, sallayarka, taburmarka, ɗakinka, inda najasa a wannan wurin, to lalle sharaɗi ne yana cikin tsarki sai ka kawar da wannan najasar kafin kai wannan ibada. To ita najasar ita kanta kala biyu ne. Akwai annajasa alhissiyya, akwai annajasa alma'anawiyya. Da zuna muku bayanin abin da ake nufi da alhissi, duk abin da zaka iya ganinsa ko ka taɓa shi, ko ka ɗanɗane shi, ko ka sansane shi, ko ka ji shi, ko ka gan shi, wannan shine hissi. To alma'anawi kuma duk wanda baya cikin waɗannan gaba ɗaya. Yanzu na muku magana akan alhadasul ma'anawi, yanzu kuma zan yi muku magana akan annajasatu alma'anawiyya da annajasatu as-sihhiyya al-hissiyya. Na farko al'ainiyya kai. Annajasatu al'ainiyya ta fili, wato najasa ta fili ta ƙarara kenan wanda ba za a iya ɗauraye ta ko wanke ta ba. Kamar me? Najasa ce ainiya, najasa ce ta zahiri, amma wankin ruwa baya kawar da ita. Kamar kare, kaga najasa ne. Kamar alade, kaga najasa ne.
Yanzu dan ka zuba wa kare diram biyu zai wanku daga najasa? Alade dan ka tsunduma shi a kogin garin ku zai wanku? A'a. Wannan shine annajasa al'ainayya, ga ta a zahiri wanda la yumkinu tathiruha, ba za a iya tsarkake ta ba saboda tana jikin abu. Akwai annajasatul hukumiyya, ita kuma tana iya ɗarsuwa ne akan wuri mai tsarki ko kuma sutura, kamar fitsari in ya taɓa rigar mutum, ko jini ga wanda suka tafi akan jini najasa ne. To kaga da fitsari da jini, kaga wannan najasa ce wato wacce take alhukumiyya, ana sa ruwa an kawar da jinin, najasar ta tafi. Rigar da aka shekara biyu ana mata fitsarin kwance, rana ɗaya idan ka zuba ta a ruwa ka ɗaure ta, ka cire, saboda najasa ce hukumiyya. Amma da najasa ce ainiyya, wanki ba zai kawar da ita ba. To ita wannan najasa ta ƙarshe ɗin, annajasatul hukmiyya, yaya ake samunta? Ana samunta ne a wuri uku, ko dai a riga, sutura, ko a gangan jikin mutum, ko kuma a albuqa, wuri. Riga, gangan jiki, wurin sallah. To wannan yana da alaƙa mubashara da sallah. Ana so mai sallah kafin yayi sallah sai ya tabbatar ya gama da waɗannan abubuwan guda uku. Ka kawar da annajasatul hukumiyya, rigarka ba najasa, to ya halatta kai sallah. Gangan jikinka ba najasa, to ya halatta kai sallah. Wurin da za ka yi sallah ba najasa, to ya halatta kai sallah, kuma sallah za ta inganta. Amma duk mutumin da ya zo yin sallah, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku akwai najasa a jiki, to sallarsa ba za ta karɓu ba. Kamar wanda ya sallah rigarsa da fitsari a jiki yana sane, ba larura ba. Za mu zo mai magana akan wace larura za ta halatta mai tun ya yi sallah da najasa, to sallarsa ba ta karɓu ba. Wanda da fitsari a jikinsa ko da bayan gida da ba haya a jikinsa, wal iyazu billah, kurun ya zo ya kabbara sallah, to bai da tsarki. Jama'a, muna magana ne akan tsarki. Haka duk wanda isan da najasa a wurin nan, yaro yayi fitsari ka sani ba a kawar da fitsarin ba ka zo kai sallah, to Allah bai zai karɓa ba. Manzo Allah ya faɗa dangane da sutura, mace mai haila lalle idan ta yi haila ya taɓa jikinta, to sai ta a suturarta sai ta wanke shi. Wannan umarni ne manzo Allah bar hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Asma binti Abi Bakar. Wata mata ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa, ya Rasulullah, yaya ɗayan mu idan haila ya taɓa mata sutura ya za ta yi? Manzo Allah ya ce ta kankare hailar, ta hutuhu thumma taqrusuhu bil ma'i wa tusalli fi. Ta kankare jinin ta katse, kasan jini yana da kauri, in ya taba sutura ana iya katse shi, sannan a sa ruwa a wanke, sannan a yi sallah. To kaga a nan annabi ya nuna mana duk suturar da yake akwai najasa, to lallai ha sai an wanke. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya zo yana yin sallah, yana cikin sallah kawai sai aga yayi stepping baya, ya tako yayi baya baya, sai aga ya zare takalman shi. Sai sahabbai sai su ma duk sai suka ciccire takalman su, saboda su suna sallah da takalmi, mu ne ba ma sallah da takalmi. Amma sallah da takalmi ba haramun ba ne. Manzo Allah ce sallu fi ni'alikum, ku sallah cikin takalmin ku, amma takalmin da aka tabbatar ba najasa a cikin sa. Yanzu idan zaka yi kiyamul laili a gida ka zo da takalmin kai sallah, ba wanda zai taba ka, ba wanda zai ce ma komai. Ba mamaki kana da takalminka a gida na yawo akan tayil saboda sanyi, takalmin da baka zuwa ban daki da shi, akwai slippers na cikin daki, slippers din falo, akwai takalmi da ake sawa mai kamar hufi. Dan mutum ya sallah da shi ba laifi ba ne. Kuma annabi yana sallah da takalmi, sahabbai ma suna sallah da takalmi, suna dawafi da takalmi. Da haka kawai sai ya cire takalminsa. Sai da aka yi da sallah sai ce, yaya na ga na cire takalmi na kuna cirewa? Sai suka ce, mu ma ra'ainaka alqaita ni'alaka fa alqaina ni'alana, mun ga ka cire takalminka ne, mu ma sai muka cire namu takalman. Sai ce, ai ni Jibrilu ne ya zo ya gaya mun ina cikin sallah cewa takalman ka fa akwai najasa, da haka ka cire, da haka sai na cire. Daga nan malaman fiqh suke cewa ashe idan mutum ya zo ya fara yin ibada, Yana cikin tsakiyar ibada sai ya tuno suturarsa akwai najasa, ko takalminsa akwai najasa, ko wani abu nasa akwai najasa, ko da yana tsakiyar sallah sai ya cire, sai ya jefar, sai ya ci gaba. Kaga yanzu annabi ba a ce a ai ya fara sallar da najasa a jiki da haka sallar ta ɓace ba, a'a, ya cire takalmin ya ci gaba da sallah. To ashe wannan yana nuna mana wannan najasa ta jikin sutura ko takalmi dole ba a yin sallah da ita. Macen da take goye da yaro sai ya yi mata fitsari a jikin zaninta, kawai abin da za ta yi tana cikin sallah sai ta sauke shi ta cire zanin sai ta ci gaba da sallarta. Idan a cikin famfas ya yi fa, a'a babu komai, ai bai da bambanci da fitsarin da yake cikin cikinsa da kuma ita ma da yake cikin cikinta. Kowa ai da kashi a cikinsa ko kuma kowa da fitsari a cikin cikinsa. Da haka na famfas kaga a matse yake, da haka baya karya sallah, baya bata sallah. Kawai da ta fahimci akwai najasa sai ta cire. Wannan kuma abin da ya shafi gangan jiki, kaga an shar'anta mana mai tsarki, an shar'anta mana mu kuma yi ainihin wato tsarkin dutse da kuma tsarkin ruwa. Zan zo ne bayanin tsarkin dutse. Asalin tsarkin dutse fa ana yin sa ne don kawar da bayan gida, ba kawar da bawali ba. Kaga mu abin da muka saba, an mutum ya je zai bawali sai ɗauki me, sai dutse sa. Asalin shi dutse suna amfani ne da shi wajen tsarkin bayan gida. Ha, ashe inda mutum zai je daji ya samu wani dutse yayi bayan gida, akramakumullah, ya sa dutse ya katse ya katse, shikenan. Idan fitsarin gabansa ya goge shi da wani abu, shikenan. Amma abun mamaki sai kaga ba tsarkin dutsen ba shi ake yi ba, sai a goge gaban ba a goge ainihin dubura. To amma idan mutum ya saka tishu fa, kaman wannan me ake cewa tishu da Hausa, toilet paper ma turanci ne malam, subhanallah. Me tishu? Auduga? To amma dai ba auduga ba ne ai. Na'am, yanzu ba wanda ya san ma'anar tishu da wallahi kaga sun gama da mu fa. To yanzu ina cewa tishu dai kun gane ko? To wanda ya zo yayi fitsari yayi amfani da tishu, wanda ya zo yayi bayan gida yayi amfani da tishu, ba ya kawar da najasar ba? Zai iya yin sallah haka ai. Ina fata ana fahimta. Wannan kenan. Sannan wuri a hujjar yin rashin halaccin yin sallah a wuri shine wata rana wani balaraban ƙauye, mutumin ƙauye ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya daure dabbarsa, fitsari ya kama shi, kawai samu cikin masallaci kamar irin can ƙarshe, kawai sai je miƙe yana sakin fitsari. Sai sahabbai suka tinkare shi da gudu. Hadisi Imam Bukhari da Muslim. Ja'a arabiyun fa bala fi ta'ifatil masjid. Suka daka masa tsawa, me yasa kake fitsari a masallaci? Sai annabi ya ce la tazrimuhu, ku ƙyale shi, ku bar shi ya gama fitsarinsa. Malamai masana suka ce a ka'ida ga lafiyar ɗan adam in mutum ya fara fitsari ba a so a yi wani abin da za a tsoratar da shi ya tsaye da wannan fitsarin, yana iya sabbaba masa ciwo da illa. Don haka annabi ya fifita lafiyar gangan jikin mutumin nan akan me? Akan tsaftar masallaci. Yace ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa, ya zuba fitsarinsa a masallaci. Suka ƙyale shi suna cike da haushinsa. Sai ya ce yaka, ya ce zo, ya ce to hadal makan, wannan gurin bai dace a rinka yin bawali ko bayan gida ba, wuri ne na ibada, an yi shi ne don sallah da zikiri da karatun Qur'ani. Daka daga yau in ka zo kar ka sake fitsari a nan, ba a fitsari a nan. Ka duba karantarwa mai sauƙi, su da can kashi za su bashi. To ka duba sahabban da suka kai masa farmaki za su buge shi, annabi ya ce da su ku je ku ɗauko guga ta ruwa guda ku zuba. A nan za mu fitar da matsaloli na fikihu kamar haka. Kyakkyawar mu'amalar manzon Allah a wajen da'awa. Duk lokacin da mutum baƙo ne ya zo ya yi wani abu na kuskure, baƙo ne, to ku ɗaga mai ƙafa saboda baƙo ne. Kar ku yi masa mu'amala irin ta ɗan gari. Abu na biyu, annabi ashe yana kula da lafiyar ɗan adam. Tunda ya ƙiya, ya kamata tunda najasa ce yake zuba da kai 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 kai, a'a sai ce ku ƙyale shi ya gama, sai da ya gama zuba fitsarinsa tas. To kaga wannan yana nuna mana kada yaronka in ya zo yana fitsari a wani guri ka daka mai tsawa ya yanke fitsarin bai karasa ba. Fitsari bai da daɗi, ka fara shi ka yanke bai da daɗi. To ya kula da wannan. Abu na uku, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana ashe najasa In ta zuba a wuri, in aka ɗebo ruwa aka zuba a kanta, inda za mu yi tunani na keke da keke, ai najasar ba ta taho ba, ko ba ka ba ne? Mutum ya zo ya yi fitsari cikin wannan kofin, ya zuba shi a nan, kuma sai aka ɗauko ruwa cikin wannan kofin sai aka zuba. Ashe ruwa in ya haɗu da najasa yana kawar da najasar, ma'ana a hukunce. Amma inda za a bi a zo da wata na'ura a ware fitsari a ware ruwan, to najasa ai tana haka ne ko ba ka ba ne ba? Kenan zuban ruwa a wuri yana tsarkake samuwar najasa a wannan wuri, ko da kuwa wannan najasar hakikaninta tana wurin, in dai ba aininta aka gani. Kamar yanzu bawan gida bai kashi, akramakumullah, sai wani yayi kashi gutsure gutsure haka, sai wani ya zo zuba ruwa bokiti guda, kuma ga ruwan ya zuba kuma ga gutsure gutsure, to kaga wannan ai ainiya ce, ga ta nan a zahiri ana kallanta, sai an ɗauke ta. Allah sa kuna ganewa. To waɗannan abubuwan dole ne sunna ta tabbatar da malaman fiqh kaji sun ce sai an samu tsarkin riga, tsarkin gangan jiki, tsarkin wuri, duk akwai hadisai akan su. Kowace matsala suka faɗa to sai kaga sun kawo hujjoji da dalilai wajen kawar da su. Kenan sallarka ba za ta taɓa yiwuwa ba sai ka haɗa wannan package ɗin gaba ɗaya: tsarkin gangan jiki, tsarkin ainihin wato a suturarka, tsarkin inda za ka yi sallah. To akwai maganganu na malaman fiqh da suke faɗa a matsaloli kamar haka. Yanzu wannan kafet ɗin da kuke kansa, sai aka zo aka yi bayan gida, akramakumullah, da kashi, sai aka zo aka shimfiɗa kafet ɗin nan akan kashin, sai aka yi sallah akai, amma kashin bai ratsa kafet ɗin ba. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Bai da bambanci da kashin da aka yi aka zuba masa ƙasa ka hau kai kai sallah. Ina fatan kuna ganewa. Yawwa. Sannan kuma a hadisin da ya gabata ya nuna mana jinin al'ada na mace, ashe idan ya taba mace ya kamata me ta wanke shi, ta katse shi, ta wanke shi. To idan har a gangan jikin mutum an ce ya kawar da shi, ai a suturar mutum an ce ya kawar da shi, to ina ga kuma a gangan jikinsa? Min babi aula. Bai kamata mace ce sallah da jinin haila a jikinta ba. Kenan wannan ya nuna jinin al'ada najasa ne. To normal jini fa na mutum, shin najasa ne ko ba najasa ba ne? Wasu sun ta magana sun ce idan ya kai faɗin kwabo ya zama najasa, ba zai sallah ba da sauransu. Wasu malamai suka ce a'a, jinin ɗan adam ba najasa ba ne. Daman jinin dabba alma'akula, dabbar da ana cinta ya halatta a ci, wannan jininta ba najasa ba ne. Dan ya taba mahauci ya yi sallah da wannan jini, ko kayanka akuya ko tinkiya jini ya farfasa, wannan koda baka sa ruwa ba kai sallah, sallar ta yi, amma dai ka sa ruwa dan kuma kazanta ne ka kawar da shi. To jinin mutum fa, zance mafi inganci suka ce jinin mutum ba najasa ba ne. Me dalili? Suka ce ga sahabbai nan suna zuwa yaƙi jihadi a sassare su da jini a jikinsu kuma su yi sallah. Da ashe jinin mutum najasa ne, ya za a yi a bari su yi sallah da takwabinsu da jini? Kaga ba za su yi ba. Sannan nan cikin abin da za mu karanta kisar Imam Ahmad, an yi masa duka sai da aka yi mai jina-jina, amma lokacin sallar azhar ya tashi da jini yana ɗiga a jikinsa Imam Ahmad, haka yi sallah. Wani ya masa magana ya ce yaya aka yi ake sallah da jini? Ya ce ba ga sahabbai ba suna zuwa yaƙi, su je yaƙi da jini a jikinsu su yi sallah? Ni ma shi yasa nake sallah haka. Allah ya mana kuwa. To wannan gabar farko kenan. Bari mu karasa magana muka ɗauko ta Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. A rufe wannan littafin. Mun yi magana a baya cewa Imam Ahmad shine Imam Ahli Sunna wal Jama'a ko? Ba haka kawai aka ce da shi Imam Ahli Sunna wal Jama'a ba. Imam Ahmad malam shine malamin da al-awa'il da al-awakhir da mutanen farko da mutanen ƙarshe duk sun yi ijma'i cewa shi imam ne. Ko saɓani ba a samu ba. Kuma al-imamul fakhir, kuma imam ɗin da ya isa, al-bahru zakhir, kogi ne a ilimi, shine malamin da aka cutar da shi akan addinin Allah, cutar wanda yau za ku ji sai kun yi hawaye. Fa sabara, yayi haƙuri, yayi Gwagwarmaya sosai a cikin yada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi fasahar zance, Allah ya bashi bayani mai kyau. Ali bin al-Madini yake cewa ayyada Allahu hadha ad-din bi rajulaini la thalitha lahuma. A lokacin mu ya ce Allah ya ƙarfafa wannan addini na musulunci da mutane guda biyu ba na ukun su. Abubakar da Siddiq. Duk wanda ke cikin wannan al'umma dole ne, in dai ba dan Shi'a ba, in dai an ambaci Sayyidina Abubakar ya faɗe shi da alkhairi, dan ku tabbas Allah ya taimaki musulunci da Sayyidina Abubakar, musamman yawmul riddati. Mala annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama, aka samu matsala, wasu mutane suka ridda, aka samu mushkila, wasu suka ce a tun da baya nan bara mu yi sallah ba, wasu suka ce a mu ma tun da baya nan bara mu ba da zakka ba. Gashi ya hau halifa, aka ce gashi cikin musulmi akwai wanda ba za su yi sallah ba ko ba za su yi ba da zakka ba. Yace wallahi duk wanda ya ce zai yi sallah ba zai ba da zakka ba, wallahi sai na yake shi. Wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Sahabbai suka ce ya zaka mutanen da suna yin sallah dan ba su ba da zakka ba ka zo zaka yake su? Yace ba ku ji Qur'ani ya ce wa aqimus salata wa atu zakka ba, ku bayar da sallah ku bayar da zakka ba, ku tsaye da sallah ku bayar da zakka ba. Yaya wani zai zo ya ce shi a addini ya yadda da ya sallah amma bai yadda ya ba da zakka ba? Ya rushe rukunin musulunci, wallahi sai na yake shi. Wanda kuma yake sallah kan min babi aula, daman ba dan annabi ake sallah ba, ana yin sallah ne dan Allah. Shi manzon Allah ya koya mutane ne su yi sallah. Da haka shi ya jawo hankalin mutane, ya yaƙi waɗannan mutane, ya dawo da su sai ci, sannan aka ci gaba da tafiya. Ga hidimar da ya yi wa addinin Allah da dukiyarsa da damarsa. Dattijo bawan Allah, mutumin kirki, mutumin arziki, mai haƙuri, wanda duk sahabbai sun ɗaga masa kafa sun sallama masa. Lokacin da annabi ya yi wafati, Sayyidina Umar ya hau munbari, ya ɗaga takwabi, ya ce wallahi duk wanda na ji ya ce annabi ya mutu, wallahi sai na sare wuyansa yau. La'adribanna unuqahu. Duk masallaci a cike, kowa ya shiru, ba wanda ya sai magana. Kuma annabi yana kwance a ɗakin Aisha ya kuma rasu. Abubakar baya na yana can wata unguwa a Sunna, aka bashi labari annabi ya yi wafati. Shine ya dawo ya tarar da masallaci a cike, ga Umar yana ta huduba yana ta fada, saboda shi ma gaba ɗaya ya ruɗe. Ya shiga ɗakin Nana Aisha ya ga annabi a kwance a cikin mayafi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya buɗe ya ga annabi bai da rai, la ilaha illallah. Ya buɗe fuskarsa ya sumbanci tsakanin goshinsa da hancinsa, ya ce tsufta hayyan wa maitan ya rasulullah, ka ji daɗi ƙanshi kake yi, kana raye kana mace ma ya rasulullah, kuma Allah bai zai haɗa maka mutuwa guda biyu ba, mutuwa ƙwaya ɗaya ce kuma ka riga ka yi ta. Ya lulluɓe shi sai ya shiga cikin masallaci, ya ga halin da al'umma suke ciki. A ce annabi ya yi wa Fatima an gagara. Umar ya ɗaga takwabi. Wasu suna ce a kai ya tafi ne gaba ka gaibati Musa, kamar yadda Annabi Musa ya bar mutanensa. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. Kwana 40 Annabi Musa ya tafi ya bar mutanensa, suka ce annabi ma shi ma ya tafi ne zai dawo bayan kwana 40. Mallam sun rude. Abubakar ya kalli Umar ya ji maganganun da yake, ya san cewa lalle Umar fa ba daidai yake ba. Annabi fa yayi wafati, wallahi yau Litinin din annabi ya bar duniya. Sai na Abubakar ya ce ya Umar, ya kalle shi ya ce ijlis, ya ce zauna. To dattijo ne suna ganin girmansa, sai Umar ya zauna. Sai ya hau mumbarin ya kama wa'azi, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ku dawo cikin hayyacinku. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Duk wanda Allah yake bautawa to Allah fa ara yake baya mutuwa. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda Muhammadu yake bautawa to ina shaida muku lalle yau Muhammadu ya rasu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Damu manzan Allah annabi ne, an yi annabawa da manzanni da suka wuce kafin shi. Yanzu dan annabi yayi wafati ya bar duniya, shikenan sai ku juya ku canja addinin ku, in qalabtum ala aqabikum. Wa man yanqalib ala aqibai, Duk wanda ya juya baya ya daina yin musulunci, fallan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba, wa sayajzillahu shakirin. Umar ya ce wallahi ayan nan sai na ji kamar ranar Allah ya saukar da ita. Malam kawai masallaci ya tashi kawai, Umar Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rasul. Kawai sai aka shiga Madina, kawai ana ta yawo ana cewa Umar Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Suna bawa kansu haƙuri da wannan aya. Anas dan Malik ya ce wallahi Madina sai da ta yi duhu baki kirin ranar da Annabi ya bar duniya. Waye ya kuɓutar da mutane daga wannan yanayi? Shine Sayyidina Abubakar. Allah ƙara mana son sahabbai, Allah ƙara mana ƙaunar sahabbai. To shi ma Imam Ahmad za ku ji irin hidimar da yayi wa addinin musulunci. Ahmad ibn Ishaq ibn Rahuya ya ce na ji babana yana cewa laula Ahmad bin Hanbal wa badlu nafsihi, da ba dan Imam Ahmad ba da yanda ya ba da ransa a rayuwa akan wannan sunna din ba, wallahi la dhahaba al-islam, da musulunci ya tafi tun a lokacinsa. Abdullahi ibn Abdurrahman ya ce Abdullahi ibn Ishaq al-Madaini ya bashi labari cewa Abul Fadl al-Warraq yana cewa Ahmad ibn Hani daga Sadaqa al-Maqabiri yana cewa ku riƙe wannan mutumin Sadaqa al-Maqabiri yana cikin mutanen da suna fushi da Imam Ahmad, baya san Imam Ahmad. Yace ni ba zan ɓoye muku ba, da ina kin Imam Ahmad, ina faɗa da shi, bana son sa, ina kullace da shi. Yace sai wata rana Allah ya jarabe ni sai na yi mafarki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a cikin hanya, ya hau hanya, sannan kuma gashi ya riƙe hannun Ahmad ibn Hanbal. Na ce to ni Allah ya nuna wannan mafarki ba wani ba, kuma ina faɗa da Imam Ahmad. Yace amma Allah ya nuna mun na yi mafarki ga manzon Allah yana riƙe da hannun Imam Ahmad kuma suna tafiya a tare ala tu'adar, a bisa nutsuwa wa rifq, kuma a hankali. Yace ni kuma ina bayan su, na yi ta ƙoƙari ni ma in zo seti kusa da Annabi kamar yadda Imam Ahmad. Yace wallahi na yi har na farka a mafarki, wallahi ban iso su ba. Yace daga nan na gane cewa kai, wannan mutumin yana gaba da ni. Malam kaji maganganun manya ko? Nai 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 in iso su na kasa. Yace ina farkawa sai na ji haushinsa da nake ji ya tafi. Ha, ya ce sai na sake kwanciya bacci, sai kuma na sake yin wani mafarki. Allah ya nuna mun ga mutane a harhaɗe guri guda, sai na ji ana as-salatu jami'a, sallah sallah, a zo a yi sallah in za su kira sallah. Yace mutane suka haɗu, an haɗu an cika. Kawai sai na ji wani yayi kira ba a san daga ina ba, sai aka ce ya ummukum Ahmad bin Hanbal, Ahmad ibn Hanbal shi zai limanci. An haɗu duniya guda gaba ɗaya. Yace ina ciki. Yace kawai sai ga Imam Ahmad ya fito, na gan shi karara, sai gashi ya wuce yana mutane limanci. Yace daga nan in na zo majalisi na ina karatu ana tambaya na akan wani abu, sai in ce alaikum bil imami Ahmad, ku je ku tambayi Imam Ahmad, shine Imam. To kaji malam, shi yasa aka ce da shi Imam, shugaba ne, jagora ne a cikin al'umma, Allah ya bashi kuma ya sallama masa. Kaɗan daga cikin wato abubuwan da suka shafe shi, Imam Ahmad an haife shi, shi da kansa ya faɗa, ya ce an haife ni shekara ta 164, wulidtu fi sanati 64 wa mi'a. Kamar yadda ɗansa Abul Fadl Salih ibn Ahmad yana da ɗa mai suna Salihu, ya ce a farkon shekara aka haife ni, kuma an haife ni a watan Rabi'ul Awwal. Ka ji ikon Allah, a watan Rabi'ul Awwal aka haife shi. Nasabar Imam Ahmad, ɗansa ya ce shi wannan Abul Fadl Salih kenan, ya ce babana ya taɓa gaya min nasabar dangantakarsa, ya ta karanta mu, ya ta karanta mu har sai da ya zo kan Annabi Ismail, Annabi Ismail ɗan gidan Annabi Ibrahim. Dan ba lokaci ne da na karanta muku nasabar gaba ɗaya har sai da ya tike ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mutuwarsa kuma za mu yi bayani akan mutuwarsa a ƙarshe, amma ya rasu ne ranar Juma'a. Allahu akbar.
Allah yana girmama wasu bayan Allah su mutu ranar Juma'a. 13 ga watan Rabi'il Awwal, kaji an haife shi a Rabi'il Awwal, ya mutu a Rabi'il Awwal, shekara ta 241. Kwata-kwata rayuwar Imam Ahmad a duniya yana da shekaru 77 ne a duniya, ba duniya duka gaba ɗaya. Duk gugurmayan nan da aka yi shekarun 77 a duniya. Neman iliminsa, Imam Ahmad da kansa ya faɗa ya ce na fara neman ilimi tun ina da shekara 16 a duniya. A wata riwaya yake cewa Hushaim, babban malami Hushaim ibn Bushair ibn al-Qasim ibn Dinar as-Sulami, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ne. Na kawo shi ne don mu gane kusancinsa da tabi'ai. Shi Imam Ahmad ya ce Hushaim ya mutu ina da shekara, babban tabi'i ne Hushaim, ya ce ina da shekara 20 Hushaim ya mutu, kuma duk abin da na ji daga gare shi sai da na haddace shi, in ji Imam Ahmad. Ya ce akan zo a kawo littafinsa a yi ta karantawa, a yi ta karanta, ina haddacewa, ina riƙewa. Mutum ne mai hadda ƙwarai da gaske. Salih ɗansa yake cewa babana ya fita zuwa ƙasar Kufa, garin Kufa, ƙasar Iraki. Ya ce yana ba da labari, ina cikin wani ɗaki saboda wato talauci a karan kalla, akan dutse yake filo. Wa kharajtu ila al-Kufa, Imam Ahmad yake faɗa, na je Kufa ko shimfiɗa ban da ita neman ilimi. Yace kaina yana kan dutse, zazzaɓi ya kama ni, ina farkawa sai na tuno kai, ai na fito ma ban yi sallama da mahaifiyata ba, ko dan wannan ne bari in koma. Sai koma gida. Imam Ahmad ya ce na yi hajji ƙwaya biyar, uku daga cikin hajjin nan duka da kafa na tafi, da kafa ya je aikin hajji. Yace na kashe a aikin hajji na dirhami 30 daidai. Wannan duka gwagwarmaya ce da Allah masa rahama yayi, kuma da kansa yake faɗa. Mutum ne mai tawazu ƙwarai da gaske. Shi saboda tawazu'unsa in ya zo yin alwala, ɗalibai sai su ta karɓan butar da zai alwala suna zuba mai, sai ta kokawa da su, ku bari dan Allah ku bari. Su kuma ba za su bashi ya alwala ba, ya Imam zai zo yana alwala yana zuba ruwa da kanshi. To haka ake ta kokawa da shi, baya bari. Ɗansa yake cewa sau da yawa ina yawan ji Imam Ahmad yana karanta suratul Kahfi, yana yawan karanta suratul Kahfi, ba dan kuma saboda kun sani suratul Kahfi tana da falala irin tata, ba sai mun yi bayani ba. Da haka alazumci karanta ta, tana da falala, kamar yadda akwai ruwaye da ba su inganta ba, akwai kuma da su inganta a kanta. Ɗansa yake cewa cikin ɗabi'ar Imam Ahmad, ya ce sau da yawa nakan yi rashin lafiya, idan ciwo ya kama ni sai Imam Ahmad sai ya ce a kawo ƙwarya da ruwa. Ba halin da za a je asibiti, ba halin da za a je a ga likita, sai ya ce a kawo ƙwarya da ruwa. Ya ce fa yaqra'u fihi, sai karanta alqur'ani a ciki, sai ya ce da ni je ka sha, ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka. Sha, wanke fuska, wanke hannaye. Anan malam fiqh suke cewa idan ciwo ya kama mutum yana daga cikin tawassuli da qur'ani da ake yi, ko menene, ɗauki qur'ani ka karanta a cikin ruwa, ka bawa mara lafiya ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya sha. Ko me ba shi, zazzaɓi ya dame shi, yana ciwon kai ya kasa warkewa, yana yawan ciwon ciki yana damunsa, yana da wata larura ko haihuwa za ta yi, ka yi wannan. Malamai suka ce wannan yana nuna Imam Ahmad yana da fahimta, yana da ra'ayin cewa ana yin tabarruki da karanta alkur'ani a cikin ruwa a sha. Wannan shine asalin a karanta addu'a ta karatun alkur'ani a cikin ruwa a sha. Ciwon ciki ne, ciwon kai, ciwon menene, idan mutum abu ya dame shi to ya rinka yin amfani da wannan, a wanke fuska, a wanke hannaye kuma a sha. Yace cikin kankan da kan Imam Ahmad yakan fita ya je ya sayo itace da kansa na abincin gidansa, kuma ya ɗauko itacen kuma ya taho, kuma ɗalibai su yi ƙoƙarin za su karɓa, wala ba zai ba su ba, saboda tawadu'u da kankan da kai nasu Imam Ahmad ga gudun duniya. Wata rana Abul Fadl ɗansa yake cewa yana yin sallah, ya zo yana yin sallah shi Imam Ahmad, sallar la'asar, yana da wata shimfiɗa da yake zama a kanta. In kaga shimfiɗar da yake zama, wallahi ba za ka so ka sake ganin ta ba. Shimfiɗa ce ta ainihin wato a ta gashi, da gashin a nannaɗe a nannaɗe a nannaɗe, ita in zai je masallaci sai je shimfiɗa ta akai yake sallah.
Ta tsufa ta yi baki kirin. A ƙarƙashin shimfiɗar ya ce sai ya ga wata takarda a makale a jikin shimfiɗar. Ga abin da aka rubuta a ciki. Wani ne ya rubuto masa ya ce, balagani anna ya aba Abdullahi ma anta fihi min ad-dhiq. Labari ya zo min ya kai Imam Ahmad Abu Abdullahi kana cikin kuncin rayuwa. Ku rubuta wannan ku ajiye, yana cikin malaman da sun rayu a cikin talauci, sun rayu a cikin matsi, don mu rinka ganewa cewa wannan hanya ta da'awa, wannan hanyar ta karantarwa, Allah fa yana iya jarrabar mutum da talauci a ciki, baya nuna cewa ba a daidai yake ba. Kamar yadda kuma tarin wadata da Allah ya ba wa wani dan yana kan wannan hanya ba yana nuna cewa ya fi kowa daidai ba. Idan irin su Imam Ahmad za su zauna rayuwar matsi da talauci, ni da kai ya kamata mu yi? Yace na san kana da addini, in ji mutumin. Yace na aiko maka da dirhami 4,000 a hannun wane wane a garinku, ka je ka karɓa, kuma na ji labarin kana da bashi a kanka, kuma ka kasa biyan wannan bashin, kuma baka iya ɗaukar nauyin iyalinka. To ka je ka karɓi wannan dirhami 4,000 ka biya bashinka, sannan kuma ka sauke nauyin iyali. Yace ya Imamu, ba sadaka na baka ba, ballantana ka ce mun baka cin sadaka, sannan kuma ba zakka na baka ba, ballantana ka ce kai baka da buƙatar zakka. Wannan kuɗi da na baka gado ne na ci daga iyayena da suka rasu, naga cewa ya kamata in tsakura maka wani abu in baka. Malam, takarda ce fa aka aiko masa, maimakon ya ɗauke ta ya karanta ta ya tura a karɓo masa, ka san me da ya karanta ta? Sai ya soke ta a jikin sallah yadda yake tafiya sallah, kurin ya soke ta yake zama a kanta. Ɗansa ya ce sai na karanta wannan takarda, sai na ce ya babana, yaya ka bar wannan takarda, gashi an ce aje a karɓo kuɗi za a samu biyan buƙata. Kawai sai aka ga fuskar Imam Ahmad ta yi jajawur, ransa ya ɓaci. Yace me ya haɗa ka da wannan takardar? Yake ga ɗan shi. Yace ka bani ansa in mayar wa wannan mutumin. Yace to ga amsa, je ka kai masa. Kawai sai Imam Ahmad ya rubuta yace wasala ilayya kitabuka, takaddarka wasiƙarka ta zo mun, kuma ina shaida maka wa nahnu fi afiya, muna nan lafiya kalau. Fa amma ad-dainu fa innahu li rajulin la yurhiquna. Yace bashin da ake bina wani mutum ne yake bina bashi, bai takura mun ba, da haka ba sai ka zo ka biya ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa amma ad-dainu fa innahu li rajulin la yurhiquna, wani mutum ne yake bin mu bai takura mana ba. Ashe malamai suna cin bashi, suna cin bashi. Rayuwa tana iya jiwa mutum ya ci bashi. Karga mutum ne riga mai kyau ko ganshe mota mai kyau ko rayuwa tana iya juya, wallahi ya je ya nemi bashi ya ci. To Imamu Ahmad ya ci bashi, annabi ma ya ci bashi, ya mutu da bashi, bashin kayan abinci ma. Yace wa amma iyaluna, iyalinmu kuma da kai magana, yace fahum fi ni'matin walhamdulillah, suna cikin ni'ima, mun gode Allah. Hada wassalam, ina maka godiya. Bai zai karɓi kuɗin ba wallahi. Dan sai yace haka na ɗauki takaddan nan cikin damuwa na kai wa mutumin nan. Yace yanzu kai bai karɓi takarda, bai karɓi wannan sako ba. Yace wallahi bai karɓa ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin gudun duniya na Imam Ahmad. To ya faɗa cikin jarabawa, Allah ya jarabe shi, an azabtar da shi, duka, kurkuku, azaba daga tare da wasu sarakuna da ya rayu da su. Bari a kira sallah, maimakon mu amsa tambayoyi sai mu bi wannan jarabawar sai mu gama da zancen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.